Ok, ga ta nan ko? A ga ai ka ba ka ganta, yawa, akwai lalura.
Uwar gidan gwamnan jihar Bauchi kenan, Dr. Aisha Bala Muhammad, ke raba kyautar wasu nau'o'in abinci masu gina jiki da ƙara lafiya ga mata masu shayarwa yayin ƙaddamar da bikin makon kulawa da lafiya na mata masu juna biyu, jarirai da ƙananan yara da ya gudana a garin Bauchi, kamar dai yadda ake gudanar da shi a sauran jihohin Najeriya.
Wayannan kaya ne wanda ake yi mata ake so su yi amfani da shi idan an samu yayan yaro. Ana haɗawa, shi ne ake cikin brown da kike haɗawa, ga gero, ga waken suya.
Yayin wannan taro dai da ya samu halartar jami'an kiwon lafiya, masu riƙe da sarautun gargajiya da kuma su kansu mata masu shayarwa da aka shirya makon domin su, Dr. Aisha Bala Muhammad ta yi amfani da wannan dama wajen jan hankalinsu da zama masu tsafta don kare lafiyarsu da na 'ya'yayensu.
Babban damuwan da muke ciki ko ƙalubale a wannan lokaci shine rashin kulawa da kayukanmu. Ba ma masu ciki ba, ba ma masu goyo ba. Tsafta dole ne mu koma idan muna so mu zauna da lafiya, domin in ba lafiya da ba za mu zo wannan wajen ba. Na ɗaya, mu kula da tsaftar jikinmu, tsaftar cikin gidanmu, tsaftar abin da za mu ci, da kuma kulawa da yaranmu da jin shawarwari musamman na malaman asibiti.
Shayar da jariri ruwan nono zalla har na tsawon wata 6 dai abu ne da jami'an kiwon lafiya suka ba da tabbacin cewar na inganta lafiyarsa ta hanyar kare shi daga kamuwa daga wasu cututtuka. A don haka ne mai ɗakin na gwamnan jihar Bauchi, Dr. Aisha Bala Muhammad, ta shawarci iyaye mata wajen bin ƙa'idojin da likitoci suka gindaya kan wannan batu. Kana ta gargaɗi mazaje wajen ba da haɗin kai da dama ga matansu don halartar asibiti, musamman a lokacin da suke ɗauke da juna biyu.
Da haka nonon uwa akwai ruwa a ciki. Kuma dalilin da ya ƙara sawa cewa ba sai kin ba da ruwan ba, don nonon akwai ruwa. Sannan ba mu kulawa da ruwan da muke ba ma yara, shi ya sa likitoci na duniya, don da na je Amerika sai da ne wannan tambayar. Menene ya sa ba ma aka hana mu ba da ruwa? Cewa suka yi a Afirka muna da datti da yawa, akwai rashin kula, sannan fidan da muke ba ma yara akwai rashin kulawa, so ana ɗaukan cututtuka. Shi yasa da aka yi research, nonon uwa akwai ruwa, don haka akwai ruwa daga cikin shi, percentage mai yawa wanda ya isa in kika bayar na zuwa wata 6 nan yaro zai iya rayuwa ba tare da ruwa ba, daga nan sai ki ci gaba da bashi.
Shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar Bauchi, Dr. Rilwanu Muhammad, da kuma kwamishinar ma'aikatar lafiya na jihar Bauchi, Dr. Sama'ila Dahuwa Kaila, sun jaddada muhimmancin wannan rana. Gami da yaba wa gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi kan ƙoƙarin da yake yi wajen inganta fannin lafiya.
Release da muke samu a kan kiwon lafiya ya ƙaru daga yadda aka saba a samu 22% wato a cikin 100. A bara ko kuma a bana mun samu kashi 45 a cikin 100, kuma muna cikin jihohi da suka fi kowa samun release a cikin kasafin kuɗi. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne wanda gwamnati ta yi, wanda kuma tana kan yi. Akwai shirye-shirye da aka taho da su don kiwon lafiya da yawa.
Muna magana a game da tazaran haihuwa. Mata, idan kun haihu ɗaya, biyu, don Allah a je asibiti a samu a riƙa hutawa, kar jiki ya ragwabe. A samu a huta tsakanin haihuwa ko da shekara 2 ne, kar a zo a samu konika a zo a ce wannan matan tana da rikici da yawa, har ta haihu wata 2, wata 3 ta sake ciki.
An dai karrama wasu iyaye mata da kyaututtuka a matsayin na ɗaya, na biyu da na uku da suka kasance sun kiyaye wannan tsari na shayar da jariri ruwan nono zalla. Muhammad Awal, WTV daga jihar Bauchi.